Yadda ka buga misali akan Fir'auna, Allah ka buga misali akan azzaluman shugabannin Najeriya. Allah, kamar yadda ka buga misali akan Fir'auna, ka halakar da Fir'auna, wannan tsinannun azzaluman shugabanni masu ɗaukar nauyin da, Allah ka halakar da su kamar yadda ka halakar da Fir'auna. Duk ɗan siyasan da yake da hannu akan kashe-kashen da ake arewa, ko soja ko general ne, Allah, ko babban police ko ɗan siyasa ko retired ko waye, Allah ka halakar da shi. Allah ka halakar da shi kamar yadda ka halakar da Fir'auna.
Na jigajigan jigon 'yan ta'addan nan manya-manya wanda su ma aka gama da su, wanda ba a taɓa yin irin wannan ba a tsawon wannan lokaci, irin sunaye irin su Ali Kawaje, Halilu Sububu, Buharin Yadi, ga sunan da yawa.
Matsanancin halin da al'ummar Najeriya ke ci gaba da tsintan kansu a ciki na tsadar rayuwa da hauhawar kayan masarufi, ga ma uwa uba matsalar rashin tsaro da ta ƙi ci ta ƙi cinyewa. Soja mai wa'azi Adam Ashaka na ci gaba da aika saƙo da kakkausan murya zuwa ga mahukunta da alhakin kawo ƙarshen waɗannan abubuwa ke gare su.
Aya saboda ka zama aya ga waɗanda za su bayan ka. Ya Allah ya ce wa inna kasiran minan nasi ala ayatina lagafilun. Da yawa daga cikin mutane a game da ayoyin mu ligafilun, Allah ya ce gafalallu ne. Akwai mutane da sun ji labarin abun da ya faru da Fir'auna, an musu wa'azi, sun sani, sun ji, amma Allah ya ce gafalallu ne. Duniya ta ruɗe su, babu ruwansu, sun ƙi su ɗau darasi, sun ƙi su wa'azantu. Innal ladzina la yarjuna liqa'ana wa radu bil hayati dunya, sun yanke shawara rayuwar duniya ta ishe su, ko me zai je da alahira ba abin da ya shafe su ba ne. Ba wannan shi ne abin da yake faruwa ba. Allah, ga shugabannin Najeriya, 'yan siyasar Najeriya, Allah, sun zama gafalallu a game da ayyuka. Allah, kamar yadda ka buga misali akan Fir'auna, Allah ka buga misali akan azzaluman shugabannin Najeriya. Allah, kamar yadda ka buga misali akan Fir'auna, ka halakar da Fir'auna, wannan tsinannun azzaluman shugabanni masu ɗaukar nauyin da, Allah ka halakar da su kamar yadda ka halakar da Fir'auna. Duk ɗan siyasan da yake da hannu akan kashe-kashen da ake arewa, ko soja ko general ne, Allah, ko babban police ko ɗan siyasa ko retired ko waye, Allah ka halakar da shi. Allah ka halakar da shi kamar yadda ka halakar da Fir'auna. Shegu tsinanu, Allah ya tsine mu kaga duk wanda yake da sa hannu a kashe-kashen da ake arewa, Allah ka halakar da shi. Allah ka sa ya hatsarin mota ya mutu. Allah ka sa ya hatsarin jirgin sama. Ku duba me yake faruwa a arewa yanzu. Ku duba the most painful part of it, Bello Matawalle, ministan tsaro, yana ɗaya daga cikin wanda ake zargi da ɗaukar nauyin 'yan ta'adda. Bello Turji da bakinsa ya fito ya magana da ya ce Bello Matawalle ya faɗa duniya ta je ce akwai wani ɗan uwan shi yake sponsoring ɗinsu. Murtala Asada ya yi magana a social media ya fi sau 10, ya ce Bello Matawalle yana ɗaya daga cikin wanda suke ɗaukar nauyin 'yan ta'adda, ya ce shi a kama shi zai ba da hujja, amma an yi ignoring ɗin magana, an nuna ba komai ba ne, ba abun da zai faru. Jama'a, wannan wace irin ƙasa ce? Ku duba kwanan nan shugaban ƙasa ya zo Katsina, wai signboard aka yi, a jikin signboard ɗin aka wuce babu ƙorafi, saboda tsabar an raina wa talakan Najeriya. Duk abin da aka maka an san ba abin da zai faru, ba abin da zai faru. Wallahi ina ganin signboard nace duk wanda yake da hannu a yi wannan signboard, Allah ka tsine mana albarka, Allah ka sa ya mummunan ƙarshe a rayuwarsa. That is just the reality. Wannan shugabanni, za ku fara muku mummunan addu'a, ba addu'a alkhairi tsakanin mu da ku. Annabi Musa da yawa Fir'auna mummunan addu'a, mutane da yawa ba su fahimci ayan nan ba. Annabi Musa ba bai yi wa Fir'auna mummunan addu'a don Fir'auna ba musulmi ba ne, ya kamata ku san haka. Yayi wa Fir'auna wannan addu'a ne saboda Fir'auna azzalimi ne, yana kashe 'yan Bani Isra'ila. Wannan shine dalili, yana bautar da su, ba wai dan shi ba musulmai ba ne. Mutane nawa waɗanda ba musulmai sun yi mulki kuma sun yi adalci, wanda Qur'ani, hadisai sun ba mu labari. Fir'auna ba adali ba ne, azzalimi ne. Zalunci shi ne yasa Annabi Musa ya daga hannu ya ce rabbana wa qala Musa rabbana innaka atayta fir'auna mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayati dunya rabbana liyudillu an sabili rabbana ala amwali wa yudillu ala qulubi fala yu'minu hatta yarawu al'azab al'alim. Ku duba irin addu'an da ya mishi, ya ce Allah ka rusa dukiyar Fir'auna, Allah seal his heart, Allah karkashe rai da Fir'auna saboda ya wuce shi da wuta, saboda tsabar zalunci da Fir'auna, ba wai dan shi bai karɓi musulunci ba ne. Wallahi tallahi, 'yan siyasar Najeriya, Allah ka buga misali akan 'yan siyasar Najeriya. Duk duniya ba na tare akwai ƙasar da ta tara azzalumin 'yan siyasa irin Najeriya, kuma especially a nan arewa. Yanzu ku duba abin da yake faruwa. Wai yanzu fa 'yan siyasa biya suna barin jam'iyyun adawa suna komawa jam'iyyar APC. Saƙon da suke so su nuna 'yan Najeriya shi ne wannan kashe-kashe da ake, Tinubu ya kasa ɗaukar mataki. Wannan yunwa da ake ciki, Tinubu ya kasa ɗaukar wani mataki. Ana cikin masifa da rashin tattalin arziki, an ƙara tax na kome. Ka duba yanzu, transfer in za ka yi a waya an ƙara maka tax, an ƙara tax na zuwa banki, an ƙara haraji akan kome, an cire tallafin mai, an ƙara kuɗin mai, an ƙara kuɗin wutar NEPA. Babu wani abun da bai ninka uku ko huɗu ba daga hawan Tinubu zuwa yanzu. Ga insecurity, kullum kashe mutane ake ba dare ba rana. Tinubu ya kasa ɗaukar mataki. Amma duk da haka wannan matsiyacin 'yan siyasar suna barin jam'iyyun adawa suna shiga APC. Kuma wai abun da suke nuna muku ba dole he Tinubu ya zarce. Kun ga yanzu suna nuna muku wannan halin fa za a ci gaba da haka 2027 ba za a canza ba. Allah, duk abun da suke planning, wa makaru wa makarullah wallahu khairul makirin. As they are planning, God Almighty, you are also planning against them. Allah, you are the best of planner. Allah, duk abun da suke plan 2027 ne, Allah ka ruguza su, Allah ka tarwatsa su. Duk wayannan gwamnoni, wannan tsinannun mutane matsiyata masu komawa APC, in sun koma, Allah dukansu ka kada su. Allah ka kada APC ba dan halin ba, dukansu Allah ka ruguza su. Ni wallahi tallahi ko har na fara wani tunani a raina, na ce ba mamaki Allah ya karɓi addu'ar ina da duk wayannan azzalumin matsiyatan su taru a APC duka, Allah ya kawar da su, ya kawar da matsiyata, ya kawo mana wayansu sabbin fiskoki a shugabancin Najeriya nan, ko za mu samu sassauci. Kai kuma gwamnan Katsina.
Ya ɓangaren waɗanda alhakin kawo ƙarshen wannan matsala ta rashin tsaro ya rataya a wuyansu, ministan tsaro Badaru Abubakar ya yi ƙarin bayani game da wannan lamari.
To, kamar yadda na faɗa a wajen taro, na ba da alƙalaman su da 'yan ta'adda da 'yan jihadi da aka gama da su, da kuma wanda aka kama, da kuma iya mutanen da muka yi ƙoƙari aka saki. Kuma na ba da lissafi na jigajigan jigon 'yan ta'addan nan manya-manya wanda su ma aka gama da su, wanda ba a taɓa yin irin wannan ba a tsawon wannan lokaci, irin sunaye irin su Ali Kawaje, Halilu Sububu, Buharin Yadi, ga sunan da yawa barkatai wanda aka gama da su. Kuma na ba da wurare da da ba sa biyuwa ko kuma ake samun matsala ta biyuwarsu, wanda yanzu hanyoyin sun buɗe. Kuma na ba da wurare wanda da yawa mutane sun bar wurin kuma sun koma. Sannan na sa wato maganganu na mutane da yawa wanda suka yi akan tabbacin cewa an samu tsaro, don bana so in ce muku mun yi kaza, mun yi kaza. Ku ji daga wajen mutane wanda suka tabbatar muku da cewa an samu tsaro a yankinsu, kuma manoma sun koma noma, kuma ana ci gaba da ƙoƙari wanda yake sanin kanku ne. In aka koma baya aka duba shekara 2 da ta wuce, duk wanda zai je Kaduna a cikin kunan sai ya yi arwalla ya fara addu'a daga nan har can. Amma yanzu 12n dare sai ka tashi daga Abuja ka tafi, ka tashi daga Abuja ka je Kaduna. Haka na Birnin Gwari zai shigo Kaduna, haka na Abuja zai je Kogi. Haka dai kowane tituna a kowane yanki an samu ci gaba. Kuma kamar yadda na faɗa, an samu ci gaba a yaƙi da 'yan ta'addar IPOB da kuma faɗa da masu fasa bututun mai. Wannan duk na ba da alƙaliman da aka samu da kuma yanda Allah ya taimake mu da kuma jajircewar masu kula na harkar tsaro aka samu sauƙin fasa bututun nan da satar ɗanyen mai, wanda ya sa ɗanyen man da ake tonowa ake fitarwa a rana ya ƙaru daga barrel miliyan 1.250 zuwa kusan barrel miliyan 1.600, wanda wani lokacin ma muna kaiwa da 800.
Amma ranka ya daɗe, gashi an samu wannan cigaba, amma a baya bayan nan mun ga ƙaruwar hare-hare na 'yan Boko Haram, musamman a jihohin Borno da Yobe. Me ke faruwa ne?
Gaskiya ne, kamar yadda na gaya muku, na ce kuma ba za a duba Najeriya a ita gundarin Najeriya ba, sai a duba abin da yake faruwa a maƙotanmu. Ku koma ku bincika ku gani yadda 'yan ta'addan nan suka tada ƙaimi a duka maƙotanmu na kusa-kusa. To wannan yana sa Ƙaimin ya ɗan shigo cikinmu. To amma an farga, an gano ta yadda suke, an san me suke, kuma mun ɗauki matakai. Da yardar Ubangiji za mu yi maganin wannan abin da ya fara ɓullowa. Kun ji a bidiyon da na sa zuwa shi kansa gwamnan Borno ya ce an samu tsaro fiye da kima, amma wannan abin da ya zo na kwanan nan yana so ya ɓata tsaron. To amma jami'an tsaro da kuma shugabannin tsaro na ƙasa sun tabbatar mana da cewa sun gano abin da ya faru, kuma za a yi maganin abin da ya faru nan. Mun yi mitin da su satin da ya wuce, mun yi wannan satin, kuma mun shimfiɗa tsari kala-kala na yadda za mu yi wannan abin. Ba za mu bari wannan abin ya dawo a Borno da Yobe ba, da yardar Ubangiji.
A ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu da suke ci gaba da addaba al'ummar arewacin Najeriya, har ma da ba mu zaman lafiya mai ɗorewa tsakaninmu.